To idan har da gaske kana son ta, me zai hana ba za ku yi aure ba?
Kamar yayin aure, ni ce maka kai zan ƙara aure a wannan lokacin? Ai ni ba aure zan ƙara ba a wannan lokacin.
Da wannan yawace yawacen da kuke, ai kun duk ku yi auren sai ya fi rufin asiri.
No, ce irin magana kake ne? Da kake magana kamar baka san me ake ba, kamar fa kai harkar nan fa.
Amma ni gaskiya yanayin ciwon nan nata ko gaskiya kamar na Hausa ne.
Ba wani aljanu fa, in kuma su ne to laifin mahaifiyarta ne.
Dawa, kin ga? Ki tsaya iya matsayinki. Ni fa ina kishin saurayina, ba zan bari ki gan shi ba.
Ai wallahi baki isa ba. Idan ya ƙaraso, kwaje ku ajiye ni daga nan ku yi gaba.
Tun da ka zo gaba ɗaya ka tare min wani ɓangare ma ni na daban na nishaɗi na wallahi.
Wai lafiya na ga gaba ɗaya hankalinka ya tashi?
Ah, babu komai baby. Ah, kin ga mu je mu biya kuɗin nan sai mu samu mutum.
Ina ne wasu?
Tare muka shigo da shi amma ba sai inda yake.
Malam Adamu, wannan 'yar taka me zai hana ta fito da mijin aure? Ai mata aure.
Malam Sani, kafin sani yadda wani zamanin ya koma.
Wannan ita ce damata, matuƙar ina so in yi amfani da maganin boka. Yanzu ne ya kamata na yi amfani da shi tun da dai uwarsu ba ta nan. Dole ne na ɗauka mataki a kansu, ba zan iya zuba ido ina duba Zinatu da kuma yaranta cikin walwala da jin daɗi ba a cikin gidan nan. Zan ciyar da ku wannan maganin sai kuma mu ga taƙamar ilimin naku.